طيب. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala, muna yabo gare shi da ya sare mana haɗuwa a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na Alhamis 13 ga watan Safar a shekara ta 1447 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 7 ga watan 8 a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. Darasinmu na 373 a karatunmu na littafin Umdatul Ahkam da sharhohinsa. Umdatul Ahkam na Malam Abdul Gani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, da kuma kamar da muka saba bi sharhin Taisirul Allam, musamman yanzu mun tsayawa a kansa saboda jin fa'idoji da hukunce-hukunce da malamai suka ciro daga hadithan da aka ambata min ahadithil ahkam, wanda shine dama sharaɗin wannan littafi. Har yanzu muna kan hadithin Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala an. Mun yi darasi biyu, wannan shine na uku a kansa. Wala Allah wannan ya zama na ƙarshe a ciki, in Allah ya sare mana bin duka abubuwan da malamin ya iya zaƙulowa. Wannan hadithi shine hadithin tahrimu bai'il khamri wal maitati wal khinziri wal asnam. Bismillah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المؤلف رحمه الله: الحديث الخامس عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عام الفتح: إن الله ورسوله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام. فقيل: يا رسول الله، أرأيت شحوم الميتة؟ فإنه يؤتى بها السفن ويدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس. فقال: لا، هي حرام. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك: قاتل الله اليهود، إن الله لما حرم عليهم شحومها جللوه ثم باعوه فأكلوا ثمنه. متفق عليه.
Na'am. Wannan shine karo na uku da muka saurari karatun nassin wannan hadisi kuma muka ji dunkulalliyar fassararsa. Ina jin kuma duk kun riga kun gane, babu buƙatar sai mun sake bin sa. A dunkule yana magana ne, Jabir dan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar Fatuhu Makka, wato shekara ta 8 ta hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cewa Allah ta'ala, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta ciniki, wato saye da sayarwa na giya da mushe da alkhinzir da kuma gumaka. To sai aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda an faɗi almaita, maitan nan mushe yana da kitse, shin a iya amfani da kitsen? Saboda mun ga ana amfani da shi kansa kitse, ba lallai kitsen almaita ba, kitse shi kansa ana amfani da shi wajen wato shafawa a jikin jirgin ruwa ko kwale-kwale da makamantansu don hana ruwa ratsawa. Kuma da shi ake shafawa a jikin, ko ana shafa shi a fata tana laushi. Sannan kuma mutane suna fitila da man in aka narkar da shi aka sanya shi a cikin fitila. To saboda yana zancen ciniki ne sai ya ce la huwa haram.
Shi saye da sayarwa a wannan abin da yake na mushe ne, yawwa, ko da wato kitsan ne, in dai daga mushe ne, ya ce to sai da shi yana nan a haram ɗinsa. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda dhalik: qatalallahu al-yahud, Allah ya halaka Yahudawa, ya tsine musu, domin me? Inna Allah lamma harrama alaihim shuhumaha, yayin da Allah ta'ala ya haramta musu wato kitsan dabbobi da aka ware aka ambata, jamaluhu, sai suka narkar da kitsan, thumma ba'uhu, suka kai kasuwa suka sayar, fa akalu thamanahu, suka ci kuɗin, suna ganin sun yi kewaye, ba su shiga cikin laifi ba. Wani hadisi muttafaqun alaihi, mun tattauna a kansa da sharhohi da yawa gwargwadon hali dai, alal aqalla dai mun ji ma'anonin. Yau inda za mu karanta daga Tafsirul Allam ne abin da mana ya fito mana da shi na fa'idoji, domin fito da waɗannan fa'idoji daga maganganun malamai ya fi albarka. Yawwa, insha Allah muna fata Allah ta'ala ya amfane mu, maimakon a sa namu ƙoƙarin a ciki da fito da hankalinmu, la'alla wani abun ba hakan yake ba, amma kullum ka tsaya akan abin da malamai suka yi na sharhi, za ka ɗauki ilimi mai yawa kuma ka koyi ladabi mai yawa. Allah ƙara mana imani da taufiƙi da tsayawa akan tafarki madaidaici. Wannan hadisi, daga cikin abubuwan da ake samu na fa'ida a cikinsa, tahrimu bai'il khamri wa amalihi, haramcin ciniki, saye ko sayarwa na giya, wa amalihi, da haramcin aikata giyar, ma'ana san'anta ta, producing ɗinta, shine amal ɗin abin da yake nufi, wato da tatsar abin da za a tatsa shine ta'asir, brewing ɗinta dai shi ake nufi, ko wanne irin hali ake, wa ma yu'inu alaihi, da duk abin da yake taimako a kansa, duk abin da yake taimakawa akan a yi giya to ya shiga ciki, shi ma haramun ne. Wa shurbihi, da sha. Haka mai sha ba iya shi ya aikata haram ba, da mai san'antawa, wato yinta, da kuma taimakawa akan yinta, da kuma tallanta, ba sai shi idan shi ya mallaki a giyar ba, ko da talla aka bashi, da dakonta da kaita daga gari zuwa gari. Yawwa, zaka duk mai alaƙa da ita da promoting ɗinta wajen talla da sauransu, a advertisement, duk sun shiga ciki. Aw tadawi bihi, ko yin magani da shi. Wa yadkhulu fi musammal khamr, daga cikin abin da zai shiga cikin lafazin alkhamr in an ambace ta, kullu muskirin, duk abin da ke bugarwa, ko da asalin zatinsa mai tsarki ne, mai tsarki ina nufin kuma za a iya amfani da shi a wani abu daban, to in dai an yi amfani da shi wajen bugarwa to ya haramta, ta bugarwar da sai da shi domin bugarwa. An gane? Amma an ana amfani da shi a wani abu daban, ba asalinsa giya ba ne, amma sai aka gano cewa shi ma yana bugarwa, to amfanin da ba bugarwar ba, in asalin dama ya halatta, to sai ya buƙa ala aslihi, tunda dama can ba dan bugarwar aka yi shi ko? Ina jin kun fahimci me ake nufi. Yawwa, duk abubuwan da suke substances da ake amfani da su su zama drug, suke haifar da tafi da hankali, sawa'un abu ne da asalinsa ya halatta, irin su man fetur, ko wasu sun ce shi ma yana bugarwa. Kaga fetur asalin aikinsa a ina ake sa shi? A motoci da babura da dai duk abin da yake da inji da yake aiki da shi. Yawwa, to amma 'Yan zamani sun gano ko in aka zuƙe shi yana haifar da wannan. To wannan amfanin ta hanyar zuƙar da za ta kai ga bugarwar haramun ne. Kuma in mutum da shi zai amfani ya yi wannan, to sayar masa in an san wannan abin zai yi, shi ma sai ya zama haramun. Tunda yanzu muna babin cinikayya ne. An gane abin insha Allah. Amma wanda zai sa a mota da injin ban ruwa da injin gida da sauransu, wannan ba za a ce an haramta shi saboda ana amfani da shi. Amma kaga giya ita wanda yake dama asali an yi ta don haka ne, ba wani amfanin da ake ita ban da wannan, don haka istimalatuha sara harama. Yace sa'ilan aw jamidan, yawwa, ko daskararre ne ko kuma liquid ne. Sa'ilan shine mai gudana, shine liquid, abin da ke ba daskararre ba. Jamidan kuma shine ko solid. Yawwa, to kowanne iri ne. Ukhidha min ayyi shay'in, ta kowanne abu aka ɗauko shi, inda yana bugarwa to haramun ne a shashi, haramun ne a yi tanawulinsa, kuma a kai shi kasuwa a sayar wa mutane su yi wannan amfanin da shi haramun ne. An gane wannan insha Allah. Yace sawa'un akana min inabin, ba bambanci ko daga inabi aka yi. Domin inabi da kuka gani nan, grapes, yana cikin abin da ya shahara aka daɗe ana yin giya da shi, ana sa shi a yi amfani da shi wajen wannan. Yawwa, bishiyarsa alkarm ita ce ake dasawa, in tafi da wannan 'ya'ya, yayin da yake grapes ɗinsa ana ɗauka ana yin wannan da shi. In aka bar shi ya bushe, shi ne ke zama zabibi, kamar da muka tattauna a baya. Yawwa, to dole kun ga asalin shi inabin, grapes ɗin kenan, shansa a yadda yake ya halatta. Hakanan in an bar shi ya bushe ya zama inabi, shi ma me ya halatta. Amma a yi amfani da shi a yi giya, to wannan giyar ta haramta a sha, ta haramta a aikata ta, a san'anta, ta haramta a kai kasuwa a sayar. Mun gane? Irin yadda dawa ko gero ana burkutu da su, to yin burkutun da aikata ta da shanta da sayarwa da kaiwa da gari-gari da tallanta duk haramun ne. Amma dawa a yi tuwo da sauran abubuwan da ake da dawa duk ya halatta. Don haka dawa ba ta zama haramun saboda ana giya da ita. An gane? Amma in aka yi giyar da ita, to ita giyar ta haramta, sai da ita domin giya shi ma sai ya haramta. Haka idan mutum yana noman inabi, sai mai gidan giya ya zo zai saya, ya san kuma aikinsa, ko dawa, wannan brewery zai kai, to sai a ce masa a'a, bai halatta a sayar maka batun daga abin da za ka yi. Amma bai gaya maka ba, kawai ya aiko wakilinsa ya sayi buhuna, ko baka san me ba, ka sayar baka da, ko da an je an yi wannan din, kai baka da laifi. Amma dai an maka nassi an ce wannan abu kaza za a yi, to haramun ne ka ba da goyon baya a yi wannan abun, ko da ta hanyar sayarwar ne kawai. Sai ce sawa'un akana min inab aw tamrin, ko dabino shi ma, domin duk abinci dai in aka tsima shi iri-iri ne, akwai abin da an tsima shi tsimin ya kai wani wata daraja to yana bugarwa. To ko menene ya kai kaiwa haka a sanya shi zuwa wannan matakin ya zama haramu. Am sha'ir, ko daga sha'ir, wa mithlihi, ya ce wa mithluhu ay mithlul khamri, atafi ne wannan akan al-khamr. Sai ce kwatankwacin shi ko ita wannan giya, sa'ilan ko ba sa'ilan din ba, sai ce alhashish, ganye, duk ganyen da in an zuƙe shi yana bugarwa, yawa, sawa'un mariwana ne ko ba mariwana ba ne, kowanne. Wal opium da opium, shine al opium haka da larabci, haka aka ɗauke shi daga yadda yake, abin nan nau'i ne shi ma na drug da ake sha. Waddukhan, da taba, wadda dai take bugarwa, wadda take bugarwa, to ita ma haramun ce. Ko da yake an ce tabar ko sigari, ita ma haramun ne a babinta na haramci, ba saboda giya ba ce, shine nake nufi. Yawwa, ba saboda zamanta giya ba. Ita sigari dalilin haramcinta shine tozarta dukiya da kuma cutar da take haifarwa a jikin ɗan adam.
Saboda yana cikin alkhaba'ith. Domin duk mai hankali in aka ce masa, shin taban nan da ake zuƙarta ta sigarin nan tana cikin at-tayyibati, a matsayinka na mai hankali zaka sanya ta a cikin at-tayyibat ko zaka sanya ta a cikin al-khaba'ith? Tunda Allah ya faɗa cewa yuhillu lakum at-tayyibati wa yuharrimu alaykum al-khaba'ith. In dai mutum zai adalci, a ina zai sa taba? Taba sigari ne, a ina za a sa? A khaba'ith. To dukkan abin da yake khabith, ko da najasa ne ko ba najasa ba, inda yana da khubthin kuma zai iya cutarwa, to ai haramun ne amfani da shi. An gane? Don haka tanan taba sigari ta zama haramun. Yawwa, amma in wani abu ne da ake zuƙa kowane iri, sawa'un mariwana ko wani ganyen daban da za a sanya shi a kudindina a takarda a zuƙa ya gusar da hankali, to haramun ne. Karka ce sai ka ga nassin sunansa a cikin hadisi. An gane? Duk abin da ke sa maye, yawwa, ya sa a yi marisa, a yi tangaɗi, hankali ya gushe, a yi wannan shiga wannan yanayi, to haramun aka sha. E, to kuma sai da shi haramun ne. Ana nanata wannan dan duk abubuwan su fito ƙuru-ƙuru, kada mutum ya samu wani labs, ya samu wani abu bai gane bai ce ai banda kaza a ciki. Ƙa'idar ita ce duk abin da ke sa maye to kawai haramun ne. Daga cikin abubuwan da wajibi a kiyaye su, hankalin ɗan adam yana daga ciki. Hankali. Kuma abin da zai gusar da hankali shine waɗannan abubuwan da ake sha. To duk wanda zai ɗauka ƙashin kansa ya tashi ya sha wani abu domin ya gusar da hankalin kansa, wai tafi da baƙin ciki ko makamancin wannan da manta damuwa, to wannan da shi ake. Yawa, ko kuma wani gayu na burgewa, abokai suna sha, shi ma ya ɗan ɗana, yawwa, ta yi masa karo, ya ɗan kaɗa, ya yi tunani, ya dariya a lokacin da ake cikin baƙin ciki. To wannan yanayin a haramun ne ɗan adam mai hankali ya sa kansa. Kuma dai maganganu na malamai akan abin da ya shafi a haramcin waɗannan abubuwa ba ɓoyayyu ba ne a gundun musulmi, suna cikin ma'ulima min addini bi darurati. Yawwa, yana cikin abin da yake bai halatta mutum ya jahilci cewa haramun ba ne. Duk wanda yake musulmi ya san waɗannan abubuwan haramun ne. Haka ba wani tawili da za a yi a ce ai banda kaza banda kaza. Duk abin da za a sha shi ya samaye, to kar ka ɓata lokacin ka fatawa a kansa, kawai haramun ne. An fahimci abin? Haramun ne mene? Amfani da shi ta hanyar da za a bugar da kai, sannan sai da shi. In ku asalinsa ko da yana sa maye amma ba a yi shi don wannan ba, to inda ake amfani da shi ya halatta a yi amfani da shi. Mun gane wannan ai ba a rikice ba a nan ko? Sai ce walqat. Alqat shi ma wani ganye ne, shi ma sunansa kenan da koda da turanci, biological name ɗinsa shine alqat, haka suke kiransa. Yau suna da ya ƙara wata KH, amma dai duk asalinsa daga larabcin aka ɗauko. Don ya fi yawa a East Africa, kuma da nan ka tsallaka ka shiga Yemen, musamman Yemen, yawa har nomansa ake yawa da Yemen da East Africa, duk East African countries nan duk sun san shi. Sunansa kuma kenan alqat. Ana shigo da shi zuwa ƙasashen da ba su da shi, kuma doka ta hana a duk ƙasashen da suka san abin da ake da shi. Hanyoyi dai na substances da ake, shi yasa kun ga ai wannan amfani da kalmar substance abuse din take da fa'ida. Eh, yana da fa'ida amfani da ita da turanci haka, saboda kar mutum a ce drug kawai ya ce ai duk abin da ba drug ba kenan ya halatta. A'a, any substance, sawa'un ko drug ne ko ba drug ba. Kaga in ka kula, ai abin da yake abin da aka halatta a ci ma, su dawa, su gero, inabi, tamr, wanda asalinsu abinci ne, to inda za a yi giya daga cikinsu, to ita wannan giyar haramun ce. To ballantana abin da asali ba a san shi ba sai ta hanyar waɗannan abubuwa. To wanda ya fi dai sharri a cikin duk waɗannan abubuwa, ina faɗa ne ta ɓangaren abin nan muwazana tsakanin abu kaza ya fi muni amma abu kaza ma mummuna ne, ba ina nufin ya fita daga layin halacci ba. Wanda ya fi tasiri wajen lalata ƙwaƙwalen samari ba irin drugs ɗin da ake yin su specifically domin Lalata ƙwaƙwalwa. Wasu ana yin su ne dama ana targeting ƙwaƙwale, ba kawai ordinarily ya sa mayen ne a manta ba, a'a, wani gaba ɗaya ɗabi'ar jikin ɗan adam yake canzawa har a hankali a hankali. With addiction sai ka ga wani ɓangare ma na jikin mutum an je an kai hari zuwa ga nervous system ɗin mutum, sai ya zama canza shi ya koma wani abu daban. Kaga kallo ya canza, baki ya murguɗe, harshe ya canza yadda yake ɗanɗano da sauransu, mutum gaba ɗaya an canza shi. To waɗannan chemicals ne ake sawa irin waɗannan abubuwan, saboda masu yin su dama da mugunta ake yin su don a kawo ƙasashen da ake so a lalata musu al'umma. Da kuma yana daga cikin abin da wajibi mutane su haɗa kansu wajen yaƙar duk mai shigo musu da wannan abu. Shi yasa kuga ƙasashe sun damu da masu taharibi. Yawwa, su ne waɗanda suke dakon abin su shigar da shi su yaɗa, domin in ba su shigo da shi ba, abin ba zai je ko ina ba. Duk da akwai buƙatar hukunci akan masu sha shi kansa, saboda shari'a ta ɗora shi, da ana yin sa wani zai ji tsoron a amfani da irin waɗannan abubuwa. Muna roƙon Allah ta'ala, duk waɗanda suke shigo mana da ƙwayoyin nan don su lalata mana samari, su kasa karatu, su kasa aiki, su zama a aibi akan mutane, kuma su zama matsala ta rayuwa da zamantakewa, da ya zama kuma sababi na fasadi da crime a cikin mutane da laifuffuka. Muna roƙon Allah ya lalata musu lamarinsu, Allah ya hana su tasiri a cikin al'umma, Allah ya sa wuta a shagunan gaba ɗayansu, a neme su a halaka. Yauwa, ko a ƙauye suke, Allah ya lalata abun, Allah ya hana shi shigo, Allah ya hana su shigo da shi. Duk wata addu'a da za mu yi Allah ya raba al'ummarmu da wannan, wallahi ya cancanta. Duba ku ga yadda yaranmu da yawa a jami'a, yaro kana ganin sa kamar mai hankali, ya zauna yana karatu a jami'a, yana sauraro, Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa yana ganewa, saboda association da wasu abokai haka kawai yana ɗanawa, shikenan gobe ma ya dawo, jibi ma ya dawo, sai koma ɓarawo. Saboda shi wannan abun in ka samu addiction, to dole duk inda zaka samu kuɗi ka siyo ka sha sai ka yi. Shikenan sai mutum ya koma ɓarawo, sai ya samu makami, shikenan an gama da ɗan adam, an lalata shi, ba inda zai wani amfani kuma a duniya. To kuma wannan mutanen akwai waɗanda suke ta targeting ɗin wannan ƙasar tamu, musamman mu gefen nan namu na arewacin Najeriya, wanda wajibi ne da mu da shugabanninmu da hukumomin da aka sa domin yaƙar wannan abu, mu yi abinmu don Allah, mu ji tsoron Allah, mu haɗa kai mu yaƙi wannan abu. Da hukumar NDLEA ne, Allah saka musu da alheri, Allah kuma ya cire corruption daga cikinsu, Allah ya taimake su su yi tsaya sosai, su yi aiki da gaske, kar su ji tsoron kowa, ko ɗan waye suka kama kuma a yi hukunci, kuma in an kama kar ta sake komowa cikin mutane, a je a ƙona duk yawanta, duk tsadarta. To a haka insha Allah sai a samu zaman lafiya. Amma wani zai kewayo ya ba da wani abu a sake mayar masa, to shikenan kuma al'umma ba za ta ci gaba da wato zama lafiya ba. Muna roƙon Allah ta'ala, duk masu hannu akan kawo maslaha, Allah taimake su, duk masu hannu kuma akan kawo mafsada wannan abu ya ci gaba, muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganin su. Allah ya tsare samarinmu, Allah ya ba su dama ci gaba da karatunsu, Allah kuma ya taimake su akan tabbatar da hankali mai tunani wanda za su zo kuma su zama masu amfani ga kansu da iyayensu da kuma al'ummarsu. Barakallahu fikum. Yace fa kulluha khaba'ithu, duk waɗannan miyagun abubuwa ne, muharramatun, kuma haramun ne, isti'malan wa bai'an. Yawwa, Allah ya tsare. Abu na biyu da ake samun fa'idarsa a wannan hadisi, a hurrimat ko lima fiha min al-madar al-kabira, an haramta ita giya saboda abin da ke cikinta na abubuwan cutarwa manya-manya, wal mafasid al-azima, da kuma manya-manyan sabubban barna ko barna da yawa da ake samu. Kun ji dai irin abin da kowa ya sani. Yawwa, a alal aqli, akan hankali, yadda take cutar da hankali, ta rasan ma mutum duk abin da ake so a samu na ɗan adamtaka. Yawwa, waddini, da kuma lalata addini, domin duk mai shaye-shaye ba zai taɓa yin addini daidai ba. Yawwa, duk ladabinsa duk na ƙarya ne. Yawwa, baya fahimtar me yake yi.
Allah ta'ala ya tsare. Wal badan, da kuma jiki, yana lalata maka ƙwaƙwalwa, ya lalata maka ido, wani ya lalata bakin mutum. Duk yadda mutum yake ɓoyewa, in yana shan wani abu sai ka gane a bakinsa. Haka ne? Da baki, duk irin abin da suke sha na ƙanshi da yake ɓoyewa rin sai ka gane. Duk wani wayo da mutum zai yi kar a gane shi, bal wani garin ɓoye wanne ma za ka gane shi. Ko ba haka ba ne? Allah ya kyauta. Kwanaki mun yi magana akan wannan a huɗu ba da zancen psychological, ko in ce malaman psychology da suka shiga dirasa akan waɗannan abubuwan da taimakon da suke bayarwa na shawarwari akan musamman ga iyaye, yadda za su mu'amalanci samarin da suka riga suka yi nisa. Wasu sun yi nisa a cikin wannan abun. Akwai ɗalibi wani lokaci a wata jami'a, ba sai na faɗa ba, da ya zo shekara guda sai da ya ce ya gama, aka ce ina takardar gamawa, bai kawo ba. Sai da aka zo aka tambaya a department ɗin, suka ce ai bai gama shekara ta uku ba. Zaka shekara gudan nan duk ina yake? Yana gari yana zaune, ya baro iyayensa sun ɗauka yana nan, ana ta turo kuɗi, musamman yanzu da transfer kuɗi ake da account, ai ta turo masa. Yana gidan haya yana shaye-shaye, bai yi karatu ba. Allah sauƙi. Wal mal, da dukiya da ake hasara, wa ma tajurruhu, da kuma abin da take jawowa ita giya, mina shururi wal adawati wal jinayati, da irin abin da take jawowa na sharri iri-iri. Domin ita me yasa ake ce mata ummul khaba'ith? Me ma'ana ummul khaba'ith? Uwar dukkan miyagun abubuwa. Al khaba'ith din jam'in khabith ne. Yawa, duk wani mummunan abu to giya ita ce uwarsa. Ita ce domin me? Ɗan adam babbar mizarsa shine wannan hankalin da Allah ya bashi bayan imani. To in aka gusar da hankalin, duk abin da ake yi ba hankali to zai iya yin sa. Da haka zai yi kisa, ko zai zina, zai luwatsi, zai sata, bai san kunya ba. Duk abin da ake a gaban mutane. Me yasa in hankali ya gushe zaka gan shi yana yawo tsirara? Bai san tsirara yake ba, saboda hankalinsa ya gushe. Wani sai ana kama shi ana suturtawa, wani ya riƙa dukan mutane. Duk inda ka gan shi kana tsorata. Yanzu wannan menene a cikin al'umma? Ai ba ai tashin hankali ne da damuwa. To ita shi yasa ake kiranta ummul khaba'ith. Amma Bahaushe kuma sai ya mai da ummul khaba'ith ya ba shi fassara wai sababi, duk abin da yake sababi ne alheri ma in yana magana sai ce kaga wannan abun ummul khaba'is ɗinsa shine kaza. Haba bawan Allah, ai ana zancen ummul khaba'ith ne a babin miyagun abubuwa, wato abin da ke sabbaba miyagu, ba ana nufin dukkan sababi sunansa ummul khaba'ith ba. Allah gyara mana abubuwa. Wal adawat, da gaba iri-iri, wal jinayat, da crime, abubuwa da yawa na laifuffuka, kashe-kashe, yawa, sace-sace. Ku je ku tambayi da 'yan sanda da ma'aikatan DSS su ba ku lambobi da suna bayarwa. Mafi yawan waɗanda suke wurinsu sakamakon laifi za ku ga suna da alaƙa da maganar shaye-shaye. Mafi yawa, ko sata ce, ko faɗa ne, ko harkar daba ɗin nan da ake ta fama da ita. In ba shaye-shayen wani abun ba zai tafi ba. Ba zai tafi ba. Kuma in aka saba shikenan, zo ni ka gan shi ya koma kunne ɗaya, me dalili? Sare shi aka haka kawai a faɗan unguwa-unguwa, ko faɗan siyasa, ko faɗan bal. Yanzu a ce duk samarinmu a garuruwa da yawa ba a waɗannan abubuwa, amma mu a ce samarinmu kuma mun koma aikin kenan. Kawai in mutum ya saba maka a ra'ayi kawai sai ka zaro adda, wallahi baka isa ba, ra'ayinka nama. To kuma duk ai gushewar hankalin ne yasa zan kai maka hari, saboda na faɗi a cika, na faɗi abu ka ce a'a. To wannan duk rashin hankali ne. To sababin da yake kawo wannan jinayat yana da yawa. Yace ila ghairi zalika min mafasida la takhfa, na daga barnace barnace waɗanda ba sa ɓoyuwa, dukkan masu hankali sun san su.
Darasi na uku a cikin wannan hadisi na Jabir dan Abdullah, tahrimul maita, haramta kakas, shine mushe. Duk abin da yake mushe to an haramta shi. Lahmuha, da naman, wa shahmuha, da kitsan, wa damuha, da jinin, wa asbuha, da jijiyoyi duka, wa kullu ma tasril hayatu fihi, da duk abin da rayuwa take gudana a cikinsa. Me ake nufi? Duk wani ɓangare da jini ke zuwa a jikin mushe, to shi ake nufi da tasri bihil hayatu. An gane? Yawwa. Min ajza'iha, na ɓangarorin jikinta. Wa hurrimat, an haramta ta ne lima fiha min al-madarrati ala al-badan, saboda abin da yake na cutarwa ga jikin mutum. In an ci naman nan yana haifar da cututtuka, inda wani mushen ya fara ɗaukar awoyi ko tsutsotsi sun fara fitowa, wani da daddare aka kawo masa bai sani ba, kawai ya bararraka ya kai tare da waɗannan abubuwa ɗin, sai ku ga cututtuka sun samu. Wali ma fiha min al-khubuthi wal qadarati, saboda abin da ke cikin shi mushe na mummunan abu da kuma ƙazanta. Yawwa, akwai abin da in dai mutum mai hankali ne, ga warinsa ma kawai ya isa. Shi yasa in ka ji nama yana wari, to kawai ka haƙura da shi. Karka ce a ni ba zan hasara kuɗina ba. Za ka iya ƙarasawa ba ka yi hasarar kuɗinka ta wannan gun ba, amma za ka yi hasarar kuɗinka ta gefen lafiyarka. Za a tafi asibiti kuma ba a sanya da abu zai ƙare ba. Za ka a kiyaye. Wan najasati, kuma da abin da ke ciki nan najasa. Fahiya karihatun khabithatun, abin kyama ne, abin ƙi ne, kuma mummunan abu ne mutum ya ci mushe. Ai mun yi bayanin me ake nufi da mushe. Shine abin da yake mata hatfa anfihi, ya mutu da kansa, ko kuma zukkiya zakatan ghaira shar'iyya, ko an yanka amma yankan da ba na shari'a ba. Eh, yankan da ba na shari'a ba. Yace wa min ajli hadhihi al-madar, daga cikin saboda dalilin waɗannan cututtuka da damuwa da suke haifarwa, wantifa'il masalihi, da kuma korewar maslahohi, babu wata maslaha, babu wani amfani a jikin mushe, haruma bai uhato, sai da shi ko sai da mushen da ɓangarorinsa duk ya zama mene? Ya zama haram, da naman da kitsan da kuma jini da sauransu. Abu na huɗu daga cikin fa'idoji da ake ɗauka da kuma hukunce-hukunce a wannan hadithi, ya ce istafna jumhurul ulama'i, mafi yawan malamai, jumhur kenan, sun yi istithna'i, sun toge, sun cire a sha'ar, gashi, musamman na ƙananan dabbobi, na tumaki, awaki, ko musamman ma awaki ana kiran nasu sha'ar, walwabar, da kuma na raƙuma, gashi na raƙuma sunansa kenan alwabar. Wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Yawwa, aubar jam'in wabar. Alwabar shine gashin raƙumi, gashin da ke jikin fatar raƙumi, shi sunansa kenan. Wannan daga cikin fa'idar faɗin larabci. Yau ba kowane gashi sunansa gashi ba. Mu yanzu a Hausa sai mun ƙara bayani. Mun ce gashi sai a ce gashin akuya, gashi gashin tinkiya, gashi kuma a ce gashin raƙumi, gashi haka. Amma Balarabe daga ya ce alwabar, to kar ka kawo tinkiya ko akuya a ciki. An fahimta? Yawwa. Haka in ya ce wasuf da wool, shine asuf. Kun ga gashi shi kuma wanda yake mai yawa da ake reɗe shi daga jikin su dabbobin da gashin su yake da yawa, musamman tumaki sun fi samu, musamman kuma na wasu ƙasashen ba namu ba, ƙasashen sanyi, in ka kula da tumakinsu da yake duk halittar nan, wannan ke nuna maka tauhidin khaliqi, cewa mahalicin nan guda ɗaya ne, saboda iliminsa ya san wannan dabbar a wuri kaza tana buƙatar kaza, sai ya halicce ta da shi.
Yasa duk dabbobin da suke zaune a ƙasashen da ake sanyi, je Rasha, Siberia nan, wannan wuraren zaka ga kullun galibi a sanyi suke. Kaga dabbobin su ya suke, fatar tana da kauri, sannan kuma suna da gashi wadatacce. Duk dabbobin ma kowane iri haka zaka gansu da irin wannan, saboda wanda ya halicce su ya san a wannan wurin za su rayu. Kamar misalin da na saba gaya mana kullum, ka duba tumakinmu mu a nan, sai aka yi masu, aka sa su masu ɗan tsawo-tsawo, tumakinmu na nan arewacin Najeriya, sabana sabana, saboda in akwai ciyawa ta damuna su sunkuya su ci da sauƙi, in ba ciyawa ta damuna za su ci kargo da yake fitowa shi da kansa da makamantan irin waɗannan abin nan, sauran abubuwa da irin abin nan tafasa da makamantansu da suke fitowa da kansu. Amma an kai kudancin Najeriya sai ka ga tumakinsu da awakinsu haka suke dukur-dukur da su dab da ƙasa, saboda su koyaushe wurinsu akwai wannan ciyawar ta ƙasa. Muku akwai lokacin da akwai, akwai kuma lokacin da babu. Kaga wannan da ɗan adam ne zai tuno, sai ya yi ilimin ya zagaye duniya ko ina ya sanya da take kafin ya halitta, ko ba haka ba? Amma dacewar abin da kowane wuri ya nuna maka cewa mai halittan nan guda ɗaya ne, ya san can ya kuma san can. Allah ta'ala ya ƙara mana imani. Warish, da kuma dai shi ma nau'in gashin kamar na tsuntsaye, yawwa, shi na tsuntsaye sunansa mene? Arrish, yawwa. Yace waɗannan nau'o'i duk abin da ke gashi, dalili la tahulluhul hayatu wala yajri fiha madha addam, jini baya yawo ai a cikin gashi. To shi ake nufi wanda yake la tasrifihi alhayatu, babu rayuwa a ciki. Duk inda jini baya in ya zagaya ma baya shiga, to shine malaman sai suka yi saɓani. Wasu malamai suka ce wannan ya halatta gashi na dabbobin nan waɗannan, sawa'un kowane iri ne, da na tsuntsaye da na tumaki da na awaki da kuma sauran dabbobi masu gashi mai yawa, shine wool ɗinsu, da kuma na raƙuma, duka suka ce ya halatta shi a sai da shi, li'annahu laysa lahu silatun biha. A jikin dabbar, ana nufin a jikin ita mushe, shi mushe, naman da yake mushe, dabbar da ta yi mushe, za a iya feɗe ta a yi amfani da wannan fatar. Shine jumhurin malamai suka ce ya halatta, saboda dama shi gashin ba fata ba kai, gashi ku bambance, fata daban gashi daban. Shi gashin da aka reɗe to shi muke zance a nan yau, za mu zo kan fatar, malam zai ambace ta. Yauwa, gashin da aka reɗe daga jikin waɗannan dabbo, wannan mushe, ko da mushe ta mutu, inda aka reɗe gashin, to tun da jini baya shiga cikin gashi, to babu rayuwa a ciki, don haka wannan ƙazantar bata taɓa shi ba, za a iya zuwa a yi amfani da shi. An fahimci wannan? Yauwa. Li'annahu laysa lahu silatun biha, ba shi da alaka da ita, wato shi mushe. Wala tahulluhu alhayatu, kuma rayuwa bata yawo a cikin sa, ma'ana ba jini. Fala yuksibu ko na'am, fala yuksibu min khubthiha, ba zai sanyawa shi ko ita dabbar da ta mutu, shi mushen, ba zai sanya wa gashin wani abu ba. Ko fala yaksibu ai ash-sha'ru, shi gashin ba zai ciro wani abu na wannan kazanta ko muni daga jikin wato ita mushe din ba. An fahimci abin? Yawwa. Fala yaksibu kenan. Fala yaksibu ai ash-sha'r min khubthiha, min khubthi al-maitati. Yawwa. Sai ce amma jilduha, to kun ji, amma fatar ta mushe, dabbar da ta mutu da kanta aka tsince ta a gefen titi, me hukuncin a ɗauki fatar a yi amfani da fatar? Sai ce wa amma jilduha, amma ita fatar mushe, fa huwa najisun, to najasa ne, tunda kun ga fata ai da jini a jikinta yana yawo. Qabla dabghi, in ba a jeme ta ba, in ba a jeme ta ba, lakin ba'da an yudbagh dabghan jayyidan, amma in an jeme ta kyakkyawar jemewa, kun san da dai ake jima ai a reɗe komai da komai ya zama iya kirgin fatan ne kawai aka bari. Yawwa.
Mun san kirgi, yawwa. To wannan shine in an masa wannan mai kyau, to sai ya ce wa yuzilu dibagu fadalatihi al-khabitha, kuma wannan jimar ta ɗauke, ta tsaftace, ta gusar da duk abubuwan da suke raguwa a jikin fatar na ƙazanta. Yace fa innahu yahullu, to wannan ya halatta, wa yathuru inda al-jumhuri, kuma yana zama mai tsarki idan dai wato an yi masa wannan jima ɗin a wurin jumhurin malamai. Mun gane? Wa ba'dhum, wasu malaman kuma, yaqsuru isti'malahu ko yuqsiru isti'malahu ala al-yabisati, sai suka ce a'a, sai iya busasshen abu ba ɗanye ba na jikin ita wannan dabba shi ya halatta a yi amfani da shi. An gane? Amma duk abin da yake ɗanye-ɗanye ne, ma'ana wanda rayuwa take yawo a jikinsa, to babu. Ita ma fatar, to gefen ɗanye-ɗanyenta duk bai halatta a yi ba. To sai ce wal awwalu aula, ra'ayin farko na jumhurin malamai shi yafi, tunda ya zo ga hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa, ya ce li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala yutahhiruhu al-ma'u wal qarad. Yawwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi akan fata, sai ce ai a ruwa da jima suna tsaftace shi su mai da shi mai tsarki. Don haka duk fatar da aka same ta ko ta mushe ce, in dai aka yi amfani da ruwa kuma da kayan jima aka jeme, aka tsaftace, aka bar iya fatar ƙirgin, to wannan ya halatta a yi amfani da shi. Kaga kina a yi amfani da gashin, a yi amfani kuma da sauran abin na fata ɗin. Don haka amfani da buzu ko ya halatta har yin sallah a kai, kar ka damu, ba matsala ba ne. In dai an je an yi masa jima mai kyau, an gyaggyara. Haka nan kuma sauran fatar da take ko da ta mushe ce aka jeme. Don haka kar ka zo yanzu kana zuwa kana tambaya a kamfanin takalma, kirgin da kuka siyo ya yankan shari'a ne ko kuwa mushe ne? Wannan kaga duk akwai wahalarwa a kanka. Musulunci bai zo da wannan tsarin wahal da kai ɗin ba. Shi yasa ‘yan uwa musulmi masu fahimta mai kyau, ku ƙara tsayawa akan fahimta mai kyau. Duk abin da ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito daga gare shi ya halatta shi, karɓi halaccinsa, ko kana da ilimin sirrin ko baka da ilimin sirrin. Duk abin da aka ruwaito ta hanya ingantacciya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu kaza haramun ne, to ka guje shi. Kar ka tsaya neman wisdom behind menene, to me yasa, me ya jawo, ni ban na kasa gane me yasa aka ce ba za mu ci kaza ba. Ba ruwanka, ka haƙura ka rabu da shi. Yawwa, kar ka zo ka ce tunda bai bayyana ba ta hanyar ilimin zamani, duk wannan ka aje shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin maganar ilimin zamani. Yawwa, iliminsa daga mai halitta ya karɓo, mai halitta kuma ya san halittarsa. Shi kuma mai bincike lokaci zai zo zai gano ta hanyar bincikensa. Ƙila lokacin da kai kake magana bai binciko ba ne. Da haka shi ba shi ne ƙarshen zance ba, shi mai bincike a zamanin yanzu ta laboratory da sauransu. Amma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wannan kar ka samu kokonto a kansa dangane da abin da ya shafi irin waɗannan abubuwa. Yanzu wane ne inda a ce shari'an nan an ce mana babu kayan da za ka sa a jikinka sai ka san daga me aka yi shi? Ka je kana tambaya a textile companies, wannan daga me aka yi, wannan daga me aka yi, in ce dai ba abin dabba kaza a ciki, duk ba a ɗora maka wannan abu. Al'asulu duk abin da ka gan shi babu ƙazanta a jikinsa, ɗauki kai amfani da shi. An gane? Haka nan baka zuwa ka binciko wannan takalmin daga wacce fata aka yi, duk ba ruwanka. Abin da ya bayyana cewa ba mai kyau ba ne, to sai ka bar shi saboda rashin kyansa da ya bayyana. Amma an bai bayyana ba, kai amfani. Don Allah, wannan addinin ne ya fi sauƙi? Wannan na rashin binciken da kwakwale-kwakwalen da haƙurin da amfani da sauƙin, ko ka je ka ɗora wa kanka binciken abin da ba za ka iya samowa ba? Don haka duk abin da shari'an nan ta faɗa, manzon Allah sun ya faɗa, akwai amfanin da za ka ga zai wa mutane. Allah ta'ala ya ƙara mana amfani, ya ƙara mana haƙuri, ya ƙara mana ilimi kuma da tsayawa akan tafarki. Abu na biyar, Tahrimu bai'il khinzir, haramcin saye da sayarwa na al-khinzir, alade. Wa yahrumu akluhu, ci haramun, wa mulamasatuhu, da taba shi ma shi kansa, saboda shi asalinsa khabithi ne, yawwa, najasa. Wa qurbihi, da kusantar sama, ba ruwanka da shi, ba abin da ya haɗa ka da shi, ba shi ya wuce. Fa huwa min al-khaba'ith, shi yana cikin khaba'ith allati hiya mafsadatun mahdhatun, shi tsantsar mafsada ne, babu wani alheri a jikinsa, babu wani ɓangare nasa da aka ce ba komai je kai amfani da shi, ga kakkaf ɗinsa khubuth ne, ƙazanta ce, la maslahata fiha, babu wata maslaha. Fa dararuhu alal badani, cutar wadda yake akan jiki, wal aql, da hankali, azim, abu ne babba mai girma, li'annahu yusammimu aljasad, yana poisoning jiki, yana shine sum, yana sanya summu a jiki, saboda baya namansa baya rabuwa da bacteria. Har zuwa yanzu masu binciken zamanin yanzu sun gano wannan zancen. Wani abin duk yadda aka tsaftace yana da wahala a yi masa tsaftar da za a cire komai na ƙazanta a jikinsa. Shi yasa shari'ar addinin musulunci, hakanan shari'ar addinin Yahudawa, su ma haramun ne cin wannan, sai za ka ga sai Kiristoci suke cinsa da wasu waɗanda suka yadda da shi. Allah kyauta. A ina ne? Yace azimun li'annahu yusammimu al-jasada bi amradihi, da cututtukansa, yana ɗauke da cututtukan da har ilimin zamani ya tabbatar da haka. Wa yurithu akilahu min tiba'ihi al-khabitha, sannan kuma yana gadarwa mai cin namansa, yana gadar masa ya samu ɗabi'unsa marasa kyau. Mutum zai ya takhallaqu bi akhlaqihi, miyagun ɗabi'u marasa kyau. Zaka ga mutum yana cin alade, to zai ɗauki halayen alade. Wa huwa mushahadun fil umam allati ta'kuluhu, daga cikin al'ummomin da suke cin sa zaka ga wannan ɗabi'ar tana tare da su. Faqad urifu bil burudati, an san su da sanyi. Sanyi nan yana nufin rashin kishi akan matansu, shine rashin ghaira. Shi ya sunansa alade yana cikin halittun da wasu malamai, wani na tambaya cewa shin wannan magana cewa ba shi da ghaira, shin nassoshi ne suka tabbatar ko a ƙur'ani ko a hadithi ko kuwa? Malamai suka ce a'a, malamai ne a bincikensu suka gano sirrin da ke cikin waɗannan abubuwan, tunda malamai ya talammasuna alhikam wani lokaci a cikin al'ahkamu shar'iyya sukan bincika, Allah ya ce kar ai kaza, kar ai kaza, sukan ce mun kula kuwa kaza yana haifar da kaza. To ballantana yanzu da aka samu ilimin sciences nan zai bincika maka irin nau'o'in bacteria da ake samu a naman alade. Sannan kuma yana cikin dabbobin da ba shi da kishi akan matarsa. Shi yasa duk mai cinsa zaka gan shi bai damu da mai matarsa take ciki ba. Shi yasa al'ummomin da suke ci zaka gansu sam ba su da kishi. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya tsare. To shi ke nufi da wannan alburuda din, ba wai sanyin jiki ba. Yawwa. Abu na shida, tahrimu bai'il asnam. Wannan hadisi ya karantar da mu haramcin sai da gumaka. Lima tajurruhu min sharrin kabirin ala al-aqli wad-din, saboda abin da suke jawowa na sharri babba akan hankalin dan adam da kuma addinin dan adam. Bittikhadhiha wa tarwijiha, riƙassu da ake yi a matsayin abun bauta da kuma tallata su, shine tarwijiha. Muhadda ko haka ne faɗa ko yace bittikhadhiha wa tarwijiha, yace muhaddatan lillahi ta'ala, wanda kuma keta haddin Allah ne yin haka din. Wa min zalika, daga cikin abubuwan da za su riski, za a iya riskar da su da Da shi gunki, wani zai ce yanzu in baban mutum mahaifinsa ya aike shi in yana bautar gunki ya je ya siyo masa gunki a wuri kaza, ya halatta? Ya je? Bai halatta ba. Ya gaya masa ƙuruƙuru, ya sa shi ya siyo masa abinci ya halatta, ya sa shi ya yi masa aikin gona wajibinsa ne. Amma duk abin da Allah ya haramta to ya sa ka ka aikata babu da'a. An gane wannan? Yau, domin maganar haƙƙin Allah a nan kuma shi ya shigo. In aka yi karo da haƙƙin Allah da haƙƙin baba, haƙƙin wa za a gabatar? Haƙƙin Allah. Shi lamarin Allah haka yake, shi ne gaba, dole ka bauta masa. Yawwa. To sai ya ce wa min dalika as-salibu, daga cikin wannan abin da za a iya kiyasin gunki a kansa, ya ce as-salibu shine cross. Cross shi ma haramun ne a sai da cross. Haka haramun ne mutum musulmi a gan shi yana sai da cross. Cross ɗin dai da kiristoci suke ɗauka suke ratayawa. To kar ka zo kana sai da kayan wasan yara a haɗa maka har da shi ka sayar, sai ka cire shi, a'a wannan baya ciki. Domin sanya shi alama ce ka yarda da symbol ɗin da yake nuna ma. Symbol ne na cewa an kashe annabin Allah, kuma ana ƙudurta cewa shi Allah ne, kuma an kashe shi ya kasa kare kansa da sauran maganganu dai duk gasu. Bai kamata ba mutum musulmi ya ƙudurci gaskiyar wannan zance da kiristoci suke yadawa. Yadda da wannan kuma zai iya kai mutum ma zuwa ga kafirci. Zaka kar ka sai da cross haramun ne. Yadda da addinin da ba na musulunci ba ne kuma sai ya jawo maka barin addini. Yace alladhi huwa shi'arun nasara, wanda shi symbol ne, alama ce ta kiristoci, haramun ne ka sai da shi. Wattamathilu allati tusna'u lizu'ama'i wal wuzara'i, da kuma irin mutum mutumi da akan kera shi ai producing ɗinsu ga shugabanni na wasu ƙasashe, sai a zo a yi mutum mutuminsu, ko a zo a burge su da shi, sai a zo a yi mujassad, a yi hoto, sai a zo a kawo masa, sai yana munna, sai ya karɓa, sai ya aji. To duk wannan sayansa haramun. Ana fahimta? Yawwa, har wanda aka zana da hannu, yayi masu fine art da za su zano hoton wani babban mutum ɗan siyasa, a zana hotonsa, sai a zo a sa a ofis, wannan duk haramun ne. Ya kamata shugabanni su nisanci waɗannan abubuwa, bai halatta ba kuma bai halatta ba. Yawwa, shi asalin taswirin dama haramun ne, a zauna a zana a yi mutum mai rai, to kuma a ɗauko a ba da kuɗi a kai a sayar, ko a ba da shi kyauta har a zo ana alfahari da shi a sa a ofis, duk bai halatta ba. Allah ya tsare. Sai ce wa minha aidan, daga cikin su har yanzu abubuwan da za su shiga, ya ce hadhihi suwar, waɗannan hotuna allati tuzharu fil majallat, ko tazharu wanda suke bayyana fil majallati a cikin majallat, a journals shine majallat, wasuhuf da jaridu, wa ghairiha da kuma makamantansu, a zo a yi ta zane-zane da cartoon da sauransu. Duk wannan yana cikin abubuwan da bai halatta ana yin su ba. Yawwa, ko don ban dariya ko kuma don isar da wani saƙo. Abin ba sauƙi ne da shi ba. Maganar zana abu mai rai ɗin nan a yi hotonsa, nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Maganar cewa ya amaluna lahu ma ya sha'u min tamathila, wasu sukan kawo nan sai a to gashi nan an yi wa Annabi Suleiman aljanu ko wasu sun masa wannan a shari'ar Annabi Suleiman. Mun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta wannan abu, to ba za a zo a ɗauko wannan a kawo ta nan ba. An fahimci abun? Yawwa. Abin nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi taksisin abin da yake min shar'i man qablana, shari'ar waɗanda suka zo gabanin mu ne, ita kuwa sai shari'ar mu ta tabbatar da ita take zama shari'a. An gane wannan? Wannan kuma duk masu usulul fiqh su ya kamata su fi kowa sanin wannan zance. Ina ne ya ce wasufu wa ghairiha, la siyama as-suwarul khali'a, musamman hotuna na tsirara, al'ariya shine abin nan na tsirara, almajina na pornography da sauransu, ya ce duk haramun ne. Allati futinat ko fatanat shababa, waɗanda suka fitinu samari a zamanin yanzu. Wannan fa 'yan shekaru 30 ne da suka wuce malam ya rubuta wannan, ina ga zamanin yanzu. Yanzu duk inda mutum ya wulga duk abubuwa ne ga sunan marasa kyau.
Bal har yanzu idan mutum ma ya tsaya yana magana cewa waɗannan abubuwa ba su halatta ba, sai kaga an ana kallonsa ma shine ma baƙo ko ya tsananta. Ne wannan tsaurin ra'ayi ne. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ba tsaurin ra'ayi ba ne. Ka tsaya a kanta zaka ga cewa a nan alheri yake. Kai haƙuri, kai haƙuri da fitintunin zamani. Yace allati fatanat shababa wa atharat ghara'izahum aljinsiyya, kuma suke haifar da ko su zaburar da sha'awa ta biyan buƙatar farji. Duk waɗannan hotunan kallon su duk yana cikin haram. Yace wa minha al-aflamu sinima'iyya, daga cikin su ma akwai films na sinima, khususan al-manazir al-majina, musamman kuma abin nan scenes da aka kawo. Al-manazir yana nufin jam'in abin nan manzar, manzar ne yana nufin scene, tunda film an yi shi ne gwargwadon scene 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 ko yawwa. Me kuke cewa da Hausa? Fitowa tsayi haka, yawwa. Tunda yanzu akwai wata dirasa da aka yi wasu shekaru, ina tashan nan ta MBC da aka jarrabe mu da ita a ƙasashenmu, aka kawo ta hanyar free satellite binnan channels, yawwa, har ana fassara fina-finan da Larabci, duk kuma fina-finan western abin nan fina-finai ne America da sauransu. Wani ya yi bincike ya ce a kowanne fim, kowanne fim yana harkar su Hollywood da sauransu, a kowanne scene babu scene ɗin da babu kira zuwa ga zina a cikinsa, daga farko har ƙarshe. Da wahala baka in lissafawa za ka yi sai ka lissafa 200 a kowane fim. Wani abu da za a gitto shi haka, ko saƙon ɗaya ne ko bai kai saƙon ba, wanda in ka gani ko wanda ya gani zai zaburar da za a tayar masa tunanin wani abu na sha'awa. Suna da yawa, ba sai mun ba da misali ba, duk wanda ya san waɗannan abubuwa to ya san su. Yace khususan almanazir almajina as-safira, waɗanda suke an bayyana abubuwa ƙuru-ƙuru, shine as-safira, so graphic, abin da ba a saka komai ba, a haka kuke ce masa ko? Yawwa, graphic abin nan images wanda suke ƙuruƙurun fito da addi'ara wal fujur, yawwa, harkar kira zuwa ga zinace-zinace da fajirci, yawwa. Fa hadhihi kulluha sharrun la khaira fihi, wannan duk gaba ɗayan su sharri ne, babu wani alheri a ciki. Wa mafsadatu la maslahata fiha, kuma barna ce da babu wani ko wata maslaha a ciki. Yace walakin menene alifan nasul munkar, su mutane sun saba da abun da yake abun kyama ne, hatta sara ma'rufan, har ya zama shine mun abin kyautatawa, abin so, abin alheri. Saboda mutane in suka saba da abu sai ka ga an ɗauka shine ma abu mai kyau, wanda ya zo ya inkari shine za a ce ya kyamaci abin da mutane suka saba. Ko ‘yan tada tsaye ne, ko ‘yan tada zaune tsaye ake zuwa ko? Yawwa, za ku kawo fitina. Ya ce fallahul musta'an, Allah ta'ala muke roƙo ya taimake mu akan nisantar waɗannan al'amura. Ya Allah ka cece mu, Allah ka samu tsira da addinin a wannan zamani na fitintunu. Allah ka tsirar da mu, ka tsirar da 'ya'yanmu, mazansu da matansu. Ya Allah muna roƙonka 'ya'yanmu duk inda suka shiga, ko su kaɗai ne, ko su da wasu ne, ya Allah ka tsare su. Allah kar ka sa a samu mazinata a cikinsu, ko masu luwatsi, ko masu sata, ko shaye-shaye. Allah ka bar mana su abin alfahari, masu karatu, masu ilimi, waɗanda al'umma za ta amfana da su. Kuma Allah ka daidaita lamarinsu, Allah ka shiryar da su shirya ta addini, Allah ka sa su zama akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka karɓi addu'ar mu. To dole mu tsaya nan saboda lokaci tun ɗazu ake nunawa. Insha Allah ta'ala ba mu ƙare ba, amma to na ga abin har ya kai 14 ko? To mun yi shida, an kusa bakwai, an kusa rabi. To in Allah ya kai mu darasi na gaban, saboda amfanin da ke cikin abubuwan da ya ciro ɗin, sai mu ƙarasa insha Allahu, kuma sai a je a babi na gaba, babu ashuruti fi albai'a. Allah ta'ala na? Oh, na tsallake wani ne?
Kafin shi, oyan na'am, akwai babu salam hadithi guda ɗaya. Sai kuma hadith babun ashurutu fil bai'i insha Allah ta'ala. Allah ya sare mana al'amura. Barakallahu fikum wa yassara Allah umurakum wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tayyib, bari mu sa wannan. Insha Allah, Allah kai mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.